Dukkan mutumin da yake bibiyar kafofin sadarwa na zamani a yanzu, yau da muka wayi gari an ga cewa mai girma wato shugaban wannan ƙasa, wato President Bola Ahmad Tinubu, ya naɗa Sanata Abdulaziz Yari a matsayin daraktan kamfen ɗinsa na ƙasa. Kusan ka iya cewa a nan kusa-kusa, kusan tun da aka dawo siyasa, ban san wani mutum ba da aka ce an naɗa shi daraktan kamfen na shugaban ƙasa social media ta ɗauka, musulmansu da wanda ba musulmansu ba, kamar yadda yanzu aka naɗa shi Sanata Abdulaziz Yari. Kaga in dalla ala shay'in, in wannan ya nuna wani abu, ya nuna maka yadda yake da tasiri da karɓuwa akan al'ummar ƙasar. Saboda haka abu na gaba bayan wannan shine fatan alkhairi da muke masa akan wannan mukami da aka ainihin wato ɗora masa nauyi. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya bashi ikon sauƙi wannan nauyi ɗin. Sannan wato tasirin da zai biyo baya bayan ainihin wato naɗa shi Sanata Abdulaziz Yari, ko shakka babu naɗa Sanata Abdulaziz Yari akan wannan matsayi na daraktan kamfen na shugaban ƙasa zai yi tasiri a yanzu, saboda abin da ya bayyana ga waɗanda suka san shi, suka yi alaƙa da shi, mutum ne da ba shi da hassada, ba shi da kowane irin ainihin wato ƙyashi, yana da ainihin wato kima da mutunci cikin wannan ainihin wato al'umma. Kaɗan ne wato za ka iya samu, ko in ce maka abu ne da zai yi wahala ƙwarar gasken gaske, abin da Sanata Abdulaziz Yari yake da shi da alaƙa da shi, ko bai ce a yi ba, za ka ga ƙimarsa da mutuncinsa da girmansa tana iya sawa a yi ainihin wato wannan abu ɗin. To a daidai irin wannan lokaci, mutumin da yake da ƙima irin tashi, girmansa da matsayinsa yana iya sa abin da ma bai nema ba, in aka fahimci yana da alaƙa da abin, ana iya yi. To ya kuma a ce irinsa ne yanzu gwamnatin tarayya ta ɗauko ta naɗa a matsayin darakta na kamfen? Ko shakka ba na yi, wallahi akwai waɗanda yanzu za su zaɓi wannan gwamnatin da jam'iyyar da shi Sanata Abdulaziz Yari yake ciki saboda ƙimarsa da girmansa da ainihin wato mutuncin sa. Abin da kuma ya kai shi zuwa ga haka shine akwai taimakawa mutane da jin kansu da taimakonsu. Kusan kamar yadda na faɗa cewa ban san wani ɗan siyasa ba, akwai su da dama suna aikace-aikacen alkhairi, suna yi, mu mun sani. To ban san wani daga cikin waɗanda suke manya ba a arewacin Najeriya wanda za ka ga yana alkhairin da yana taɓa kowace jiha ba jihar da ya fito ba, kamar yadda shi Sanata Abdulaziz Yari yake ainihin wato yi. Yanzu misali, kwanan nan ta hannunmu maganan zakka, a matsayinmu na waɗanda ake ganin matasa muna jagorantar su, ya ba da kimanin mutum wajen 250 ta hannunmu, wanda kowanne aka kawo naira miliyan ɗaya ɗaya aka ba shi a matsayin zakka. Yin zakka da shaidar Ƙur'ani alama ce ta imani, kamar yadda Allah ya ce wa Annabi: "Khuz min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim wa salli alaihim." Kusan zan iya cewa an saba yin abubuwa na alkhairi ƙarƙashin 'yan siyasu da dama, amma ba a samu wani abu a lokaci ɗaya ba ta ƙarƙashina a arewacin Najeriya wanda ya taɓa mutane da yawa a irin wannan lokacin da shi Sanata Abdulaziz ya ba da wannan ainihin wato zakkar ba. Kwanan nan kowa ya ga yadda ya ba da gudunmawar tirela ta abinci wacce ta kai tirela 145 jihar Zamfara, wa'inda suke IDP camp wajen 'yan gudun hijira. Buhun saman bita ya bayar da ya buhu 45,000 a taimaka musu. Hatta mu nan Kaduna, tireloli na abinci sai da suka shigo nan da gasa mun gansu, kuma ta hannunsa aka shigo da abincin nan garin Kaduna ana raba wannan abincin. Sannan mutum ɗari da wajen 43 waɗanda rayukansu suka salwanta ta irin waɗannan hanyoyin na matsalolin tsaro, haka yasa aka rubuta sunayensu.
Kowanne mutum 140 da wajen ukun nan sai da aka ba su naira miliyan ɗaya ɗaya waɗanda suka rasa ransu ta waɗannan hanyar zuwa ga iyalansu. Wanda kuma suke kwance a asibiti raunuka suka samu, wajen mutum ainihin wato a adadi mai yawa, su ma haka kowanne aka bi shi da naira 500,000 500. Kwanan nan ƙungiyar Izala ta International Conference, wanda kowa ya sani International Conference ɗin da aka yi har da malaman gayyato daga ƙasashen waje da waye da waye da waye wanda suke da alaƙa da abin da za su faɗa maka. Sanata Abdulaziz Yari ya ba da gudunmuwar da take da alaƙa da taimaka ma abin da ya shafi wannan National Conference ɗin da aka wajen ɗaukan masaukai da wasu abubuwa a Abuja. Wanda ya san Abuja ya san yadda masauki yake, inda za a ce babban mutum ko manyan mutane daga different location, ƙasashe mabambanta za su zo, za ku ɗauki ainihin wato nauyinsu. So daga ƙarshe, wannan mukami da aka naɗa wa Sanata Abdulaziz Yari, fatan da muke yi, Allah maɗaukakin sarki ya masa jagoranci, ya shige masa gaba, ya riƙo da hannunsa, ya ɗora su akan daidai. Sannan kuma muna roƙon Allah ya sa zaton da muke musu a wajen Allah sun ba ka cikin wanda da ake ganin ya dabarce ta hanyar damar da za su ci gaba da samu su daidaita abin da ake ganin ya lalace. Wannan shine fatan da za mu yi musu. Kuma muna kira da Allah ga dukkan wanda saƙonmu zai kai masa daga wannan majalisi cewa dan Allah ya taimaka masa da addu'a kan wannan nauyi da aka ɗora masa. Allah ya fitar da shi kunya ta duniya da lahira.
Ina ƙara ƙaryata maganganun da maman ta yi, wanda kwata-kwata ba haka bane wannan. Yau dai ga su a gaban kwamishina mun je, kuma Adamu Ashaka yana wurin, a gaban idonsa aka yi duk abin da aka yi. Now, kwamishina ya ba da directives cewa a bawa iyayen nan yarinyarsu tunda suna nan da rai. Bayan mun sauka, shi assistant commissioner of police, tunda shi aka ba shi directives yayi wannan aiki. Muna fita kuma su 'yan da'awa suka taso suna ta maganganu cewa a tafi kotu, ai in aka ba da yarinyar dama maman ta saba tsananta mata da sauransu. What? Me yasa za ku faɗa haka tunda ba 'yarka bace, ba 'yar wani ba? Me yasa kai zaka ba su shawara abin da za su je su yi da 'yarsu? Wannan abu kwata-kwata bai mana daɗi ba. Haka yasa police sai da suka ƙara lallaba mutane muka yi shiru, sannan suka ce wa 'yan da'awan su tafi. Bayan sun tafi, sannan kuma muna tunanin za a yi mana adalci kamar yadda iyayen yarinyar nan suna nan. Still, police daga ƙarshe suka ce a ba wa gwamnati a gidajen ajiye marayu na gwamnati su riƙe wannan yarinya sai zuwa kuma sati mai zuwa. Me yasa za a ba wa gidan marayu bayan ga babanta yana nan da rai, ga babarta tana nan da rai, ba su mutu ba? Sai wanda ya mutu ne ake ɗaukan ɗiyarsa ko ɗansa ake kaiwa gidan marayu. Amma suka je suka yi haka. A iyayen, kamar yadda na gaya muku, ku ji daga bakinsu. Mama, me za ki ce gaba da wannan case?
Gaskiya ni kan a ba mu mu, za mu koma da ita gida ya fi a
Ya haƙuri, please, ya haƙuri. Sorry, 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 ku yi haƙuri, ku yi haƙuri. Baba, tunda na san kai kana nan, me ka an yi wannan case ɗin a gaban idonka, me za ka iya cewa?
Ni kan wannan case ba abin adalci ba.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Wato idan akwai abin da na tsana a rayuwata, shine ƙarya da munafurci da rashin adalci. Wayannan bayin Allah, jiya na tashi daga nan garin Gombe na je Bauchi. Ina ga jiya na bar Bauchi bayan sallan Isha, na shigo gida na jiya ina ga kusan ƙarfe 3 na dare, kusan ƙarfe 3 na dare jiya na shigo gidana. Dan abin da ya sa ban kwana a Gombe ba, saboda ina da karatu yau ƙarfe 9 na safe, so dole in kwana a gida. Akan wannan case ɗin jiya gani ga shi wannan sakatare Yakubu na Bishara Dole, ga uwar yarinya, ga ubanta, ga kawunta, ga kakarta, sannan kuma ga yayarta. Sannan ku ɓangaren ku ga lauyoyin ku guda huɗu, lauyoyi na ministries naku da lauyoyin da kuka ɗauka ita ma biyan lauyoyin ku guda huɗu, Ga commissioner of police, ga assistant commissioner of police da wa'yansu 'yan uwa su Malam Suleiman Bauchi na da'awa. Muna office ɗin commissioner of police. Abu na farko ma da commissioner shi ne, yarinyar shekarunta nawa? Aka yi presenting na certificate, yarinyar an haife ta 2009. Ita ma da kanta ta ce 2009 aka haife ta. Daga 2009 zuwa yanzu, in ga duba, shekara 17. So constitutionally, kaga yarinya shekara 17, she cannot decide on her own, saboda dole ne ta zama she is still under the custody of her parents. Shekaranta 17. So ya commissioner of police ya ce she is minor, tun da shekaranta 17 dole za a mayar da ita wurin iyayenta. Wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, dukkan mu babu wanda ya ce wani abu, babu wanda ya against din Adam a ga iyayenta. Ban yi magana ba. Commissioner of police ya ce za a mayar da ita wurin iyayenta. Babu wanda ya magana a cikin mu, duk a mayar da ita. Who am I? Waye ni? Commissioner of police ya ce ga abin da za a yi, kuma constitution ya kai kaza, ni in ce ba za ta yi ba. Dukkan mu babu wanda ya magana da commissioner of police ya ce a damƙa ta hannun iyayenta. Sai commissioner of police ya kira yarinyar a gaban shi, a gaban iyayen, ya tambaye ta, ya nuna baban, ya ce, "Kin san wannan?" Ta ce ita dai gaskiya bata gama sanin waye shi ba, saboda baban rabon shi da yarinya shekara 10 sha wani abu. Da rabon shi da yarinya tun da wuce shekara 5, shekara 11 rabon shi da yarinya. Kuma da ba kakar za ta yi rabon su shekara 11. Bai san cinta ba, bai san shanta ba, bai san a ina take ba, bai san komai a game da ita ba. Sun rabu da mamar, ya bar ta a wurin mamar, ita kuma yarinyar ta fara gida, ta ɗauke ta kai ta wurin kakar. Baban fa yarinyar kwata kwata, billahi allazi la ilaha illa huwa, yarinyar da ta ga baban ba ta gane shi ba. A gaban commissioner of police, sanda wannan hayaniyan ya tashi ne su suka nemo baban, suka je suka kakalo shi, ya zo ya musu shaida. Ai shi ne abin da ya commissioner of police ya ce, amma kuma gashi kin yi kama da mahaifinki. Ita yarinyar bata tashi a wurin baban ba, baban ba ruwan shi ne da wannan kayan ya taso, aka je aka nemo shi. Kai aka ce, to yanzu za ki bi iyayenki. Yarinyar ta ce ita ba za ta bi su ba. A gaban su, idan kun isa ku zo ta wannan maganar. Yarinya ta ce ita ba za ta bi iyayenta ba. Commissioner of police ya tambaye ta, me yasa ba za ki bi iyayenki ba? He ta ce ai maman ta gaya mata akan cewa da ta yi sallah tana matsayin yarta, da idan ta zo musu, ta ce gwanda ta kashe ta. Billahi allazi la ilaha illa huwa, a gaban commissioner of police yarinyar ta faɗa. Ta ce maman ta ce in dai zan yi sallah za ta kashe ni, a gaban maman, kuma bata musa ba. Kuma ko bidiyon can da Sahara Reporters suka yi hira da mama, za ta ce ita yarta ba za ta yi sallah ba. Ita maman ta ce da yarinyar ta yi sallah gwanda ta kashe ta, gwanda ta mutu, duk abin da zai faru ya faru. Da yarinyar ta bari a gaba da commissioner of police, to sai commissioner of police ya sauko daga ra'ayin shi na yarinyar ta bi iyayen. Saboda a wurin yarinyar ta sake maimaita, ta ce ita musulunci take so, kuma musulunci za ta yi, kuma wanda yara ta yi musulunci. Haka yarinyar ta faɗa. Idan kuma ta ce da yarta ta yi sallah gwanda ta kashe ta, to ya kuke so a yi? Yarinya ta ce ita ba za ta bi iyayenta ba. To ya shi commissioner of police din ya tsorita, dan ya san duk da ya ɗauka ta da iyayenta, wani abu ya faru da ko aka kashe ta ko wani abu, shi kanshi ya san wallahi ba zai fita ba. That is just the reality. Tunda ta faɗa a gaban ka cewa iyayen za su kashe ni, kuma ka ɗauka ka ba su, shi ma'aikaci ne. Ni a personnel, akwai abun da ko bai fito ya faɗa ba, wallahi na san wannan abun ya sa ya ji wani iri. He da ni shawarar lauyoyi da suke wannan wurin, kuma duk lauyoyin da suke ba da shawara lauyoyin ku ne. Ɗaya daga cikin lauyan ku shine ya ba da shawara a ga a samu neutral mutane wanda ba musulmai Kirista ba, a ba da yarinyar ba iyayen da sauransu. Aka zo aka ba da shawarwari daban-daban wajen kala uku huɗu. Sai ɗaya daga cikin lauyoyin ta ce a ba da iyayen, amma a rubuta condition, duk wani abun da ya same su, ya samu yarinyar, akan iyayen, a yi rubutu overtaking. Wata daga cikin lauya ta ministan ta ba da wannan shawara. To shi commissioner of police ya kira deputy shi, ya ce ya je da mu office ɗin shi kawai ya duba abin da ya dace yi. Saboda commissioner of police, duk abin da ya shafi addini, kowa yana tsoron yi abin yawo. Muka zo office ɗin shi, he shi deputy commissioner of police ɗin ya ce to shi shawaran da zai yanke shi ne kawai yarinya ta bi iyayenta. Haka ya faɗa. Yarinya ya ta sake cewa ba za ta bi iyayenta ba. To a lokacin muka yi ta yi ce, a ya za a yi Yarinyar nan ta ce iyayenta sun ce in har za ta yi sallah za su kashe ta. Haka ta faɗa a gaban iyayen, ba su musa ba. Kai kuma ka zo kana cewa ta bi su, kuma ta ce ba za ta bi su ba, kana cewa ta bi su by force. Na ce to yanzu a misali yarinyar sun kai ta makaranta Bishara Dole, ko ban zuwa da gidan Bishara, an kama ta, ta gudo nan ta zo wurin mu mu taimake ta. Yanzu idan aka bar yarinyar ta bi su suka je can, tun da ba ta zo ba da su, yanzu a misali he ta ƙara guduwa ta bar wurin su, ba ta je wani wajen da ba a san ma ina ta je ba. Na ce a za a hira kawo wannan suggestion din. Na ce a za a yi da wannan. Na ce ni ina ga tun da yarinyar nan ta ce ba za ta bi iyayen ba, rashin adalci ne a sa ta dole a forcing ɗinta ta bi su by force. Rashin adalci ne, duk da bata kai shekara 18 ba. So ya shi commissioner of police din da assistant commissioner of police ya sake zama confused. Ya ce to yanzu ya kuke so ku yi? Muka ce a kai mu kotu, a kai mu kotu. Me ya kuke tsoron zuwa kotu? Yarinyar nan, na rantse da Allah, ni tausayinta ne ya kama ni, saboda ta ce ba za ta bi iyayen ba. Iyayen sun ce in duk wannan magana da gwaji baban ya faɗa a kawo shi wanda, na rantse da Allah ƙarya yake, ba ta taɓa zama a wurin shi ba. Yarinyar da ta ce ma ba ta gane shi ba, ba ta gane shi ba. Uwar ne ta saba da ita, ta tashi a gabanta. Wato bari ku ji me ya faru ko. Yarinyar ta riga ta musulunta, ta fara zuwa Islamiyya tun a can. To musulunci ya riga ya shige ta. Yarinyar tana da za ta iya rasa rayuwarta akan ta bar musulunci. Shine abin da ya faru. To idan uwar da ta musulunci ya shige ta, shine ta haɗa baki da yan Bishara Dole a ɗauke ta a kai ta makaranta, saboda a cire mata wannan abunan na musulunci ɗin da aka dasa mata. To idan kuma yarinyar abin ya shige da aka da Bishara Dole, shine ta gudu ta zo mu akai a taimake ta, ana so a mai da ta Kirista. Ba mu muka musuluntar da ita ba, a can ta musulunta, kakarta musulma ce. Kakar a gaban DP, commissioner of police, ta ga uwar, ta ce ni musulma ce, a gabana ni na haife ki, kika koma Kirista, nai nai da ke kika ce ba za ki yi musulunci ba. Haka na barki kina kiristancin ki, ni ina musuluncin ki. Ke dan me ba za ki bar yarki ta yi musulunci ba? So duk abin da za mu ji tsoron Allah kuma mu yi adalci. Mu ba mu hana yarinyar nan a ba da ita a iyayenta ba, saboda ba ta kai shekara 18, shekarar ta 17 tuta na ya haife ta. Amma da yarinyar ta ce ba za ta bi iyayen ba, ko kuma kuna nema by force dole yarinyar ta bi iyayen, muka ce wannan kuma ƙarya ne. Na rantse da Allah, billahi allazi la ilaha illa huwa, da yarinyar nan ta da za ta bi iyayenta, wallahi wanda an tafi da ita tun jiya. Saboda maman ta ce da yarinyar ta yi musulunci wanda ta mutu, haka uwar ta faɗa. Ita kuma yarinya ta ce duk duniya babu wanda ya sai ana ce musulunci. So saboda haka a tattara case a kai kotu. Muka ce a kai kotu. Yanzu case yana kotu, kuma kuna ta maganganun banza, maganganun wofi. A kai kotu, idan alƙali yanke ya ce ta bi iyayenta, ya tafi. Duk abin da ya faru kotu ne, amma mu dai ba za mu bari a yi rashin adalci ba. Kuma yarinyar nan tunda tana so ta yi musulunci, wallahi da mahaifiyar yarinyar tun farko ta yadda yarinyar ta zo ta yi musu, da duk wani hayaniyar bai faru ba. Ke ki ce da yarki ta yi musulunci gwanda ta mutu. Kuma kin riga kin yi sake, ta musulunta baki sani ba, har ta fara zuwa Islamiyya, tauhidi ya riga ya shige ta, aqida ya shige ta. Na rantse da Allah, yarinyar nan babu abin da za ku yi ta dawo Christianity. Inda za ta riga a gaban uwarta, yanzu ta bai musulunci akan uwarta da ubanta, to ne kuma ya saura? Saboda haka wallahi ku bai da hankali. Zan mabarin ga maka yahu, ba na son munafurci. Ka kwantar da hankalin da za mu shiga kotu. Kuma billahi allazi la ilaha illa huwa, na rantse da Allah, ministries naku na Bishara Dole, akwai abubuwan da yawa da suka faru wanda kai baka sani ba. Na rantse da Allah, ni Adamu Ashaka zan kai ku kotu, kuma za mu shiga kotu tare da ku. Wannan ministry naku ya mun kawo ƙarshen iskancin da kuke. Wallahi tallahi mun shiga kotu tare da ku. A gaban mu, a gaban ku, commissioner of police ya ce yayi warning din Muhammad Muhammad Bishara Dole tun ba kafin mu raise wannan allegation against makarantar ku. An yi warning din ku akan cewa kuna ɗaukar yara under age, kuna train nasu, kuna kama yara yan shekara 13 sha kuna ta. A gaban ku commissioner of police yayi warning din Mamman Mamman ya fi saura. Sannan kuma akwai abubuwa da suka faru, kuma in Allah da za mu kai kotu wannan makarantar ku ta Bishara Dole, tunda kun ce ba za ku daina wannan iskancin ba, billahi alladhi la ilaha illa huwa, ni Adamu Ashaka na rantse da Allah ya mun ga ƙarshen wannan makarantar naku. Saboda haka wallahi mun kai ta kotu. Shari'a da kuma mu fara ba. Bayan wannan shari'a ma za mu shari'a da ministries naku. Me yasa kuke tsoron?